Allah madaukakin sarki yake wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra lillahi dan Allah kadai ba dan alfahari ba. Fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi, idan aka tsare ku aka hana ku cika wannan aiki, to famastaysara min al-hadi, ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunan ku hatta yabluga al-hadayu mahilla, har sai kun kai wato hadaya kun kai ta bigiran ta, shine a kan garin Makka sai yanka. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku akwai wato yana da rashin lafiya, au bihi azan min ra'asihi, ko kuma tare da shi akwai wani abu na cuta a kan shi kamar amosani ko kwarkwata ko wani abu makamancin haka, to sai ya aske kan, fa fidiyatun min siyami, to yanzu zai yi fansa na daga yin azumi, au sadaqatin ko sadaka, au nusukin ko kuma ainihin yanka wata dabba. Fa idza amintum, idan kuka amintu, faman tamatta'a bil umrati, wanda yayi tamattu'i da umra ila hajji ya hada da aikin haji, faman taysara min al hadi, sai ya gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu salasata ayyam, ya azumin wuni 3 fil hajji a can lokacin da yake cikin aikin hajji, wa sab'atin, sannan kuma yayi azumi guda 7 idza raja'atum, idan ya dawo gida, ko idza raja'atum, idan kuka dawo ko manya wato masu aikin hajji kenan. Tilka asharatun kamila, sannan ya ce wannan shine wato 10 cikakke. Zalika, yin haka din, liman lam yakun ahluhu, ga wanda bai kasance ba iyallan shi hadirul masjidil haram, suna nan a inda ainihin masallacin harami yake, ma'ana ɗan zawa aikin hajji ne. Wata kullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. To wannan aya gaba ɗaya sai mu koma mu dube ta. Na farko da Allah yake ku cika aikin haji da umra. Aikin haji da umra, wanda umra a cikin rana ɗaya a cikin ɗan takaitaccen lokaci sai a ƙare aikin umra. Amma ita aikin haji tun daga watan Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, duka waɗannan watanni ne na aikin haji. Sannan a cikin waɗannan watanni a nan ne idan mutum ya yi harami, ya yi ainihin ya ɗaura harami cikin watannin aikin haji, kuma sai yake so ya haɗa yin umra a ciki, to shi ake ce ma tamattu'i. Idan mutum ya yi ainihin a ɗaura harami na aikin haji kuma sai ya yi umra sai ya warware shi, ya huta sai san dab da sallar layya sai ya sake mai da haramin shi, to wannan shi ne mai tamattu'i. To saboda haka shi sai ya yi hadaya. To wannan ainihin wato cika aikin haji ɗin nan shine sai aka ce wanda aka tare shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekarar sulhu da aka yi na Hudaybiya, wanda sun je za su shiga garin su don yin umra aka tare su, aka hana su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kowa ya ainihin yanka dabbar shi, ya yi aski, shi kenan, ma'ana yanka dabbar shi ta hadaya, ya aski shi kenan, kamar an yi umra kenan. To a nan malamai suka ce fa in uhsirtum ɗin nan, ko da ba wasu daga cikin malamai amma ba duka ba, ko da ba tare mutum irin na yaƙi ba, ko da mutum rishin lahiya ne ta same shi, to zai iya, ma'ana ya ji ya ɗaura haramin shi daga miƙatin shi, ya ɗaura haramin shi, sannan ya shiga aiki, ya shiga kenan aikin haji kenan ko, to shi kenan sai aka samu wani abu ya hana shi shiga garin Makka a sakamakon rashin lahiya ko wani abu makamancin haka nan, to suka ce shi ma zai iya yanka dabbar shi ta hadaya, shi kenan kawai ya yi da abin da ake yi a bayan ƙare aikin haji, shi kenan shi ma ya aikin haji. Idan da can bai taɓa yi ba, to da ya samu dama yana iya zuwa sake, inda ma taɓa yi kuma kawai shi kenan babu matsala a kan shi. Wannan shine fa in ursiltum kamar taysara min al-hadai.
Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunan ku amma hatta yabluga al-hadayu mahilla, har sai kun kai hadaya bugiranta. Shi ku aske kan nan dama a ranar sallah wanda yake 10 ga watan Zulhijja, ayyukan da ake yi bayan 9 ga wata an yi tsayuwa Arfa daga zawali shams, tun daga gushewar rana ake tsayuwa Arfa har zuwa faɗuwar rana, mutane suna gurin Arfa. To daga faɗuwar rana daga nan kuma mutane za su ɗunguma zuwa ga ainihin Muzdalifa. Idan suka tafi Muzdalifa, a can za a yi jinkirin yin sallar magariba ne da isha, sai an je Muzdalifa. Idan an je can, a can za a yi sallar isha a wato magariba da isha ne. Da an yi wannan sallar babu wani abin da ake, kowa ya kama gurin shi kwanta ya ta zuƙa wani shi. Sai ainihin asuba ta yi. Idan asuba ta yi sai a tashi sai a yi sallah. Idan aka yi sallah a nan ne za mu tarda abin da aya za ta yi bayani a gaba. To saboda haka nan yanzu a nan sai aka ce bayan kun zo daga ainihin Muzdalifa, idan gari ya waye kuma za a nufi ainihin wato Mina. Idan aka je Mina, a can ne za a yi jamratul Aqaba karo da farko. Jamratul Aqaba shine jihar shaitan. Jamratul Aqaba ɗin nan karon farko wanda za a yi, in aka yi shi to sai a juyo daga nan, sai kuma ainihin a yi aski, sannan a yanka hadaya, sannan kuma a je a yi tawaful ifada, tawaful ifada ko tawaful ziyara. Ainihin a je a sake yin tawafi a kewaye ɗakin Allah. Wannan bayan an yi waɗancan ayyukan ne gaba ɗaya. To saboda haka shine a nan sai yake to kada ku aske kan kuɗin nan har sai kun yanka hadaya. To wannan aiki ana so a yi sa a jere mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Malamai suka ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjin shi da ya taban kwana, mutane suka zo, wani sai ce ya Rasulullahi, ni fa kafin in yi jamratul Aqaba ne aski. Sai ce musu fala ba babu laifi. Wani kuma sai ce ya Rasulullahi, ni kuma kafin in yi aski ne na yanka hadayata. Sai ce mishi fala ba ta babu laifi. Babu alallan wanda ya zo da wani abu saɓanin wanda ake so a yi shi a jere a cikin annabi ce mishi babu laifi. Saboda haka suka ce mustahabi ne jeran tasu wajibi ne. Amma a jeren da ake son su shine za a yi jamratul Aqaba, sannan a yi aski, sannan a yanka hadaya, sannan a je a yi tawaful ifada. An gane ko? Shine tawaful ziyara. Eh, to saboda haka nan sai Allah madaukakin sarki ya ce to kamar kana minkum maridan, wanda yake mara lahiya, au bihi azanyar ra'asi. Idan aka ce rashin lahiya, kila ya samu wata rashin lahiya ko wanda za ta jawo sai an yi wani abu wanda a aikin hajjin an hana shi. Akwai mahazurat. Abinda ake cewa mahazurat, abubuwan da an tsawatar mai aikin hajji kada ya yi su, kamar sanya hula ko rawani ko sanya wani kyalle akan mutum ya rige kanshi. Wannan mai aikin hajji bai yayi, cikin mahazurat yake. Ko aski mutum ba zai yi ba, ko yanke faratu mutum ba zai yi ba. Askin nan kuma kowane gashi na jikin mutum ba zai aski ba. Sannan kuma haka nan ba zai sanya ainihin ɗinkakkun kaya ba, ba zai sanya takalmi kafa ciki ba. Duk wannan da aikin hajji bai yawa waɗannan ma'azura ne wannan gaba ɗayan su. To saboda haka nan in ya zama kan mutum akwai wani ciwo sai ya ainihin aske shi, to sai ya ba da fansa. Fansan nan shine ainihin wato a min siyamin wa fidyatun min siyamin kenan, ko ya yi fansa da azumi, ya yi azumi guda ainihin uku, an gane ko, ko ya ciyar da miskini shidda, shine auta da katin ɗin, au nusukin, ko kuma ya yanka dabba, an gane ko. To saboda haka waɗannan abubuwa ga suna Allah sai ya jera su, in ba wannan ayi wannan, in ba wannan ayi wannan. Wannan aya wani sahabi yana alfahari da wannan ayar ta sauka ne a dalilin shi. Ya aka ji dalili, kwalkwata ce tara a kan shi, kwalkwata har zuba take a kan shi. Ba ya ce Allah ya shi ta kowa ne sai sa ka har kanka kwalkwata har tana zuba haka, ya ce a maka a jiki, in aka maka aski daga baya sai kai hadaya. Shi ne sai aka ce audi a zammin ra'asihi a fidiyatun. Kaga yanzu aka sai a ce kaya ya zarga ta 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 alfahari da ita. To amma ni tun da aya ta sauka, ai ba ƙaramin gara ɓata ba ne ba a ce mutum a dalilin shi aya ta sauka kuma ba wai kushe take yi ba. An gane ko? Ba irin sauka ba ne irin aya ta sauka irin su sauran kafirai irin su Abu Jahl. An gane ai. Da saboda haka ne sai ce ba idan amintu, in kuma kun amintu babu wata matsalar komi, ba wanda ya tare ku, to man tamatta'a bil umrati ila al-hajj, to duk wanda ya hada yayi tamattu'i ya hada tsakanin umra da haji, bayan yayi Umra a kwanakin watannin hajji kamar Shawwal, Zulhijja, Zulhijja, ya yi waɗannan ko, to kuma sai ya warware haramin shi, ya rinka duk abin da aka hana mai yin ainihin aikin hajji ya yi, shi yanzu an ba shi izini ya yi, kuma daga baya mai da haramin shi sai ya aikin hajji. Kawai abin da ake nufi, idan mutum ya yi umra a cikin waɗannan watannin kuma ya warware ba tare da ya koma garinsu ba, kuma ya sake mai da harami ya yi aikin hajji, kuma shi ba wato ba dan zama a nan ba ne, daga wani gari ya zo, daga wata ƙasa ya zo, to wannan shine mai tamattu'i kenan. To saboda haka sai aka ce sai ya yanka hadaya, wannan gara ba hutun da ya samu na wannan tsakanin. In ya je da iyalin shi ba, an ba shi dama ya kusanci iyalin shi. Wanda kuma wanda ya harami a jikin shi haramun ne ya yi wa matar shi zancen da wanda malamai suke cewa sai an saka labule. Ina ba ta an gane zancen da ba za a yi shi a cikin jama'a ko da ba jima'i ba kenan. To saboda haka irin wannan ma kadai ba zai yi wasu yaya hadaya, ballantana kuma ya yi jima'i. Amma lokacin da ya yi tamattu'i kuma ya yi aikin umra, ya yi umra kuma ya warware wannan haramin ba tare da ya ci gaba da zama da shi ba, to zai yi duk abin da wanda ba aikin haji, wanda bai da harami yake yi, kuma daga baya mai da cika aikin hajjin shi. To shine ma'anar faman tamatta'a bil umrati ila al hajji. An gane ko? Faman sai min al hadai, to yanzu sai ya samu abin da ya sauƙaƙa na hadaya yanka, in ma raƙumi, in ma saniya, in ma rago, in ma tunkiya, in ma akuya ko ma akuya. Kamar sai tara min al hadai. An gane ko? Sai ce faman lam yajidi fa siyamu thalathati ayyam. Amma idan mutum yayi tamattu'i kuma ba shi da waɗannan abubuwan da zai yanka, an gane ko? To siyamu thalathati ayyam, sai yayi azumin yinuwa uku a can kuma lokacin da yake shi na haji, lokacin da yake cikin aikin hajjin nashi. Bayan ya yi su kuma a wata ba'atin kuma guda bakwai idza raja'atum, idan maniyata haji suka dawo gida, a gida kuma sai yi guda bakwai, sai muka asharatan kamila. Yanzu da aka ce maka ga uku ga bakwai, goma kenan ko? To amma balaga ta alqur'ani ba zai gane ba. Sai ce maka to kaga wannan su ne 10 daidai. Ai ko ba ga maka sai ce maka to kaga wannan su ne 10 daidai, sai muka asharatun kamila. Sannan sai ce zalika liman lam yaku ahaduhu hadir da masjidil haram. An gane magana ta farko ta cewa wanda yake tamattu'i ɗin nan, wanda aka ce zai yi wannan fidiya din ko kuma ya yi wannan azumin guda 10, sai aka ce ga wanda ba shi da iyalai a can. An gane ko? Shine ma'ana liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al Haram wa taqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah a cikin aikin ku na hajji, ku tsarkake duk abin da Allah hana ku kiyaye. Saboda haka ku sani Allah mai tsananin hukuma ne idan kuka saba mishi. Da Allah ya ce.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، وتقون يا أولي الألباب، يا أولي الألباب.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Alhajju shi aikin haji ashhurun wasu watanni ne ma'lumat sanannu. To kaga ashhurun jam'i ne na sha'ar, wanda kuma kaga ba su cika wata uku ba. Shi kuma abin da yake farawa da jam'i a lissahi ba jam'i ta sallah ba. A lissahi na larabci wanda za a ce abu ya zama jam'i, kamar yadda mutum yana karanta na hausa ga wannan. Abin da ake cewa za a kira shi da jam'i, ka san larabci yana da wadataccen harshe ba irin na sauran wani yare, duk wani yaren da ka sani na duniya babu yaren da ya kai wadatar larabci wadatar harshe. Duk komi yana da gurin shi da aka ajiye shi daban. Abu in biyu ne yana da ka'idar da za a ce maka biyu ne. Abu in uku ne abin da ya sama ka'idar shi daban, abu in ɗaya ne ka'idar shi daban, saɓanin Hausa da sauransu. An gane ko? To yanzu a nan sai aka ce to an ce ashhur, ba a cewa ashhurin sai ya kai uku abin da ya sama. To shi kuma watannin aikin hajji ba su kai wata uku ba, wata 2 ne da kwana 10. An gane ko? An gane ko? To a nan gurin da aka ce ashhurun ma'lumat, waɗanda suke faɗin wannan magana ina so ku gane wani abu. Ai in kun kula da sai ina cewa Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, wata na Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Kaga kenan in ka ɗauki Shawwal cikakken wata ne, Zulqa'ida cikakken wata ne, Shawwal ba a Zulhijja nake so, Zulhijja ba bai kai ba cikin wata ba. To shi ne abin da ke kwa gane ba bai kai wata 3 cikakku ba. To saboda haka nan shi ko da ya kai wata 3 sai aka ashhurun ma'lumat. To sai aka ce a'a, ai babu laifi abin da yasa aka ambace su kamar watanni 3 cikakku, saboda yanzu idan aka ce yau kwana 10 ne an ƙare aikin wato a ranar sallah ko, to maniyata aikin haji idan suka je mai aikin haji idan ya je wannan jama'atul Aqaba ɗin nan yayi kuma ainihin a yayi aski, ya yanka hadaya, ya je yin tawaful ifada, zai koma Mina ne sai yayi kwana 3 a can. Wannan kwana 3 da zai a Mina a can kawai zikiri ne ake, ma'ana ambaton Allah ne ake da addu'a. Sannan kuma a nan ake sake yin sauran jifa, ainihin wato jifa na ainihin jamra ta biyu da ta uku ɗin nan. To a nan idan aka yi waɗannan kwanakin, to a nan kaga wanda bai samu ba damar yin wannan, sai aka ce yana misali bai da lafiya, aka yi waɗannan kwanaki, to daga baya in ya samu dama ko da a ƙarshen watan Zulhijja ne zai je ya ƙara wannan aikin. To amma inda aka ce daga bakin wannan kwana 3 na bayan sallah an soke an ƙare da shi, to kaga ba zai ɗauki jam'i ba. Amma in ya ɗauki ma'anar jam'i yana da damar da in dai akwai dalilin da ya hana shi, to ko da watan Zulhijja ya je da ƙareci ne ya samu lafiya sai je ƙara aikin hajji shi. Haka nan macen da ta je tana cikin yin aikin hajji sai jinin al'ada ya zo mata, to ita ma kaga ba za ta yi ba sauran wasu abubuwa kamar irin tawafi ba za ta yi ba. To amma yanzu idan ta samu jinin ta ya tsaya a cikin watan Zulhijja bai ƙare ba, sai ta je ta yi wannan tawafi din na ibada da kewaye ɗakin Allah, amma sauran aiki da za ta iya yi. An gane ko? Za ta iya sauran aiki, tawafi ne ko ba za ta yi ba. Shikenan yanzu wannan shine dalilin da aka ce alhajju ashhurun ma'lumat, aka ɗauke su kamar cikakkun watanni. Faman farada fihin alhajja, to duk wanda ya farlanta ma kan shi yin aikin hajji a cikin wannan watanni, to fala rafasa. Yanzu ba shi ba yin jima'i. A nan gurin arrafasu wasu sun fassara shi da jima'i, wasu suka ce a muqaddimatul jima'a, magabacin jima'i shine misalin da na ba da da cewa maganar da ba a yin ta ko ina. An gane ko? Da kuma ainihin wasu abubuwa waɗanda suke ba jima'i ba ne amma magabatan jima'i ne, to wannan shi ya fala rafasa, to ba zai yi wannan ba ko da da matar shi je kenan misali. Wala fusuqa, sannan babu fasikanci. Idan aka ce fasikanci, dukkan wani abu da ya shafi annabimanci, yaudara, ƙarya, an gane ko? Duk wanda mai aikin hajji ba zai wannan ba, al ne. Wala jidala, sannan kuma babu jayayya. Sai suka ce to jayayya a nan shine wani ya zagi wani, wancan shi ma ya zagi wancan, sun yi wani abu na ɓace ne ko? To kada ma abota aikin hajji su yi wannan. Amma jidal irin na an ga wani yana a cikin aikin hajji yana wata bid'a, a ce musu kai wannan ba haka ba ake, ce a haka ake, a ce ina hujja, a ce ga hujja, a ce ana hujja taka ba daidai ba ce, ga dalili ga dalili, wannan ba dalili. Shine wala jidala, ba jayayya ta a kawo hujja akan abin da wani yake marasa kan gado ba. Wala jidala fil hajji kenan. Sai to wa ma tafa'alu min khairin, amma duk abin da kuka aikata na alkhairi a gurin wannan aikin ko wani aikin daban, ya alamuhullah, Allah ya san da shi. Wa tazawwadu, Allah ce ku yi guzuri kuma abota aikin haji, fa inna khaira zadi taqwa, amma ku sani kuma dai fiyayyen guzuri a samu takawa a cikin aikin. Wattaqun, ya ce ku ji tsoro na ku ya ulil albab, ya kuma abota hankula. To a nan me yasa aka ce wa tazawwadu, ku yi guzuri kuma abota aikin haji? Shi yasa yana daga cikin ƙa'ida ta tafiya aikin haji sai an tabbata mutum sai ya tabbata yana da guzurin da zai kai shi ya maido shi a ƙa'idar ta shari'a kenan. Ba irin yadda muke yi ba, irin yadda muke wannan neman gara bata ne kawai. Mutum ya yi cuku-cuku da shi da wani abokin shi da wata tsohuwarsu da wani wane ne a gangama ya tafi can gurin. To kaga wannan asali ba aikin haji ba ne ya kai shi, ba ta aka yi ban ya aikin haji shi ba za a karɓa ba, amma asali yanzu shi neman kuɗi ne shi. An gane ko? To da je neman kuɗi kuma sai aikin haji, kaga ba za a ce aikin haji shi ba sai ba, amma asali aikin haji bai zama wajibi a kan shi ba. Wanda ake maganar aikin haji ya zama wajibi a kan shi shine wanda yake da gudurin da zai je ya dawo ba tare da ya ɗora ma mutanen nauyi a can inda ya je ko a nan da zai tafi ba. Za a ta gane da kyau. Aka ce kuma wannan asali abin da yasa Allah ya saukar da wannan aya saboda mutanen Yaman.
Su ne suka tashi kawai suka samu gudurin da zai kai su kawai su shi kenan an zo gurin. Don sai an kawai ta yi a ciki. Su a lokacin ba ma neman kuɗin ba ne ba ma suke zuwa. Su aikin hajjin ne kawai, bakka da ƙarfin da za ka yi shi bai ƙarfin ka bai kai ba, kuma sai ka ci kai dole sai ka aikin hajji. Sai ka tai can sai ka shiga bara. To wannan shine sai Allah ya ce wa tazawwadu, ku yi guziri. Fa inna khayra zadi taqwa. Yayyan guziri shine tsoron Allah. Amma dai a san akwai shi ma wanda ba yayyan ba shi guziri da. An gane ko? Saboda haka nan ya ce to saboda haka ainihin wata kula to ku ji tsoro na, sannan kuma ya ulul albabi, amma Allah yana magana ne da ma'abota hankali. Allah madaukakin sarki ya gane da mu. To saboda haka kaji wannan Alhaji ashhurun ma'luma kenan. Sannan kuma sai Allah ya ce
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Laisa alaikum. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce laisa alaikum junahu an tabtagu fadalan min rabbikum, amma babu laifi akan ku kuma a wata aikin haji an tabtagu fadalan min rabbikum. Kawun mu wuce gaban mu koma ba kaɗan. Waɗannan inda aka ce fala masa wala fusuqa wala jidala fil hajji ko to sai mutum ya yi ɗaya daga cikin wannan yana aikin haji, me sakamakon aikin haji shi? Ba wani wannan ba cewa wala fala masa wala fusuqa wala jidala fil hajji. To daga cikin waɗannan abubuwa da aka zana, ƙada'an na farko dai idan mutum ya yi jima'i shi ke wannan aikin hajjin nashi a wannan shekarar babu shi, babu labarin shi. Ko da matar shi ce misali, in aka ce jima'i matar shi kenan, magana wancan iskanci dama daban ne shi. To amma a da farko shi ne mutum ya yi wani sata ana cikin aikin hajji ya samu kuɗin wani ya ɗauki, a gane ko? Ko kuma ya je ya riƙa bugar jikin wata mace a lokacin da ake turmutsin aikin hajji. A shi ne yasa ake kama mutum idan ma'abota aikin wato hukumar da suka ga mutum yana irin wannan abu. Saboda wani yana zuwa ne wata mace kawai sai ya riƙa ba ta wannan. Alƙawarin kenan. Da ɗan zai zara shi gaskiya da ai ka gani wannan ake wa sallah. Ko ba haka ba, Allah ya kiyaye. To saboda haka kaga mai aikin hajji ya shiga wani aiki daban. To shi ne sai aka ce shi yanzu masu irin wannan da makamantan shi ne almutu yanzu menene aikin hajjin su sakamakon shi? Wasu suka ce eh aikin hajjin su ya lalace. Wasu suka ce a'a, daga cikin malama kenan. Wasu suka ce aikin hajjin su bai lalace ba saboda babu laifi ƙarar da yake idan sun yi wannan da aikin hajjin su ya baci. Dan almutu kawai fasikanci aka dunkule ya ce. Ko ba haka ba? Saboda haka suka ce to wannan, amma akwai katilin sayyid, kashe wani abu na farauta. Mutum ya kashe wani abu na farauta wanda an hana cikin suratul ma'ida Allah ya magana. To wannan shi ma idan mutum yayi ba aikin hajji shi bai lalace ba, amma zai yi fidiya daidai da irin dabbar da ya kashe. Zai ba da fidiya fansa kenan. To saboda haka nan wannan kenan. Wannan al-musuq dai gaba ɗaya sun ce wannan baya ainihin. To kuma wanda suka fassara al-rafasu da al-muqaddimatul jama'a shi ma suka ce wannan baya ainihin wato lalata aikin haji, sai dai mutum ya ci gaba da yin istighfari kada ya ƙara. An gane ko? Amma ba zai lalata masa aikin haji shi ba insha Allah. To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda mutane ana da kiyaye su, ko kuma mutum ya ainihin wato riƙe kanshi. An gane ko? Ya sanya ko ta hula ko wani kyalle ya riƙe kanshi. To duk wannan an hana shi. To saboda haka idan yayi wannan a nan ma fasikanci ne yayi. To saboda haka duka wannan ya aka nuna kada mutum ya yi waɗannan abubuwa. Sannan sai mu je aya ta gaba. Yake laisa alaikum junahun, amma babu laifi a kanku. An tabtagu fadalan min rabbikum, ku je ku nemi fadalar Ubangiji ku. Ainihin da aka ce maniyata aikin haji suna aikin haji, ana ta kasuwanci, ana ta gawa a yi kasuwanci, a kai kaya, a tafi gida bayan an ƙara daga baya sai kafin suka fito wai wannan aiki ne na haji wanda Allah ya wallata shi akan bayan shi. Yanzu wai kuna ganin in muka zo muka kawo hajar sayarwa, muka saida, muka sayi wata, muka koma, yanzu wannan bai shiga wani aiki daban ba kwa? Kan mu je mu takuro ma kan ba aiki. Allah ta Laisa alaikum junahu an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi akan ku ne fadalar Ubangiji. Ka duba ka sai da ka sai da ka sai ka sai da ka sai da ku, babu laifi. An gane ko? Ba ana maka kasuwanci ba kenan. Fa idza afartum min Arafat, ya ce idan kuka taho daga Arfa, fa zkurullaha inda al-mash'ar al-haram, to sai ku ambata Allah a gurin mash'ar al-haram. Mash'ar al-haram shine wato ainihin Jabal Quza. Jabal Quza dutse ne wanda yake a Muzdalifa yake, yana ainihin kusa da masallacin da ke Muzdalifa, wanda malam ba shi ke cewa kwanan Muzdalifa ko to Muzdalifa ake shi. Saboda haka nan wannan mash'ar da haram din ana son mutum ya je bayan ya kwana a Muzdalifa da sa'i daidai inda hantsi, wato kafin rana ta fito, ya yi addu'o'i da istighfari da sauransu, amma kuma ba zai tsaya a nan rana ta fito mishi ba. An gane ko? Kenan idan gari ya yi sha haske ya buga sosai, to shi kenan sai ya nufa ainihin Mina inda zai je Jamratul Aqaba. An gane ko? To yanzu a nan sai aka ce to shi wannan wanda a wato da aka ce a fa idza afartum min Arafat, idan kuka gangaro daga Arfa, shine kuka taho daga gurin Arfa ɗin nan, za ku je ne Muzdalifa. To Muzdalifa a nan mash'aril haram yake, shine Jabal Quza din wannan. To saboda haka mash'aril haram ɗin nan dutse ne, a nan za a zo bayan an kwana a nan, sai aka ce to fadkurullah inda mash'aril haram, to a nan za a zo a yi addu'a. Shikenan kuma sai Allah ya ce wadhkuruhu kama hadaykum, ku ambaci Allah kamar yadda ya shiryar da ku, in kuntum wa in kuntum ko wa in kuntum min qablihi, ko da kun kasance ku da can kafin zuwan Alqur'ani, kafin zuwan musulunci, lamina dalil a wanda ko da ainihin nace wa in kuntum, ko da kun kasance min qablihi, kafin shi shine shi zuwan annabi, an gane ko, kafin ya zo shi yake ku lamina dali da kuna cikin faratu. Wani suka ce eh, wannan ma za a fassara shi da haka, amma wa in ma'anar shi innahu, ku wanda al'amarin yake, kuntum kun kasance min qablihi, kafin zuwan annabi, lamina dali da kuna cikin faratu, ba ku cikin shiryayyu, ba a dora ku kan shari'a ba. Ina fata an gane da kyau. To saboda haka to sai ku roki Allah, wato ku ambaci Allah kama hadaikum, kamar yadda ya shiryar da ku ɗin nan ainihin wannan a musulunci din ya dora ku akan hanya, nuna muku ga yanda za a yi ainihin bauta mishi. To ka ga wannan shine ainihin daga nan gurin ka tsaya kuka ga gaba. Na kuma hi mala ya ce wato Ubangiji subhanahu wata'ala ce kuma hafizu min haythu afadan nasu, sannan kuma sai ku gangaro ta inda mutane suke gangarawa, wasta ga laha, ku nemi gafarar Ubangiji, inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, rahimu ko mai jin kai ne. Me ake nufi da kuma afidu min haythu afadan nasu, sai ku gangaro ta inda mutane suke gangarawa? Aka ce ainihin da wato Qurayshawa idan aka zo aka yi aikin hajji, su ba ruwan su zuwa Arfa, sai su ba za su je Arfa ba, su ai Arfa ta huta daga wajen harami, saboda haka su inda zamnannin nan ne su ba abin da zai kai su Arfa, masu zuwa Arfa su je su je suna nan musu da zuwa daga nan sai su abin nan je zuwa ga jama'a da Arfa ba kawai ba abin da ya dame su. Sai Allah ce a'a, sun ma'a'idu kuma ku tahi zuwa ga inda afidu ɗin nan, sai ku zo min haisu a fadan nasu, ta inda mutane suke gangarawa, ku je Arfa ku zo Muzdalifa kuma kada ku ce ku kawai ba za ku je ba musu a wato Arfa ba, a dole ku je ku tsaye Arfa, domin manzo Allah ya ji ya tsaya a Arfa yake cewa alhajju Arfa, alhajju Arfa, ma'ana aikin hajji shine tsayuwa Arfa, yana daga cikin cika aikin mutum dole sai ya tsaya a can. To idan bai tsayuwa Arfa ba kenan babu hajji, dan rukunan guda huɗu ne, rukunan aikin hajji guda huɗu ne, ainihin shi wannan Arfa din da kuma ainihin sa'ayi. Abinda ake ce sa'ayi shine tahiya tsakanin Safa da Marwa. Sannan kuma akwai shi wannan a gashi nan da suna wannan kwana a Muzdalifa, ba kwana a Muzdalifa ba, wancan Jamratul Aqaba nake, an gane ko, da kuma ainihin wato gashi na abu ne na manci a dawa, an gane ko, dawafi da harami, abubuwan da ta kula su.
Akwai wanda na ɗauka ba cikin su ba. Kaga harami shine na farko ne wanda mutum zai je a miƙatin, wanda miƙati huɗu ne. Akwai Zulhulaifa, akwai Aljuhfa, akwai Yalamlam, an gane ko, akwai wato Ƙarni Manazil. To waɗannan su ne guda huɗu ainihin inda ake ɗaukar harami. Yan ɓangaren can suka zo ga nasu, yan ɓangaren can suka zo ga nasu, yan ɓangaren can, yan ɓangaren gare wuji kaza ka wuto ga inda za ka yi haramin kaza. To daga nan gurin wannan yin haramin a cire wannan kayan ɗumkakku a sanya wani. To nan gurin rukuni ne na farko daga cikin rukunin aikin haji. Daga nan gurin sai ɗawafi, rukuni ne na biyu daga cikin rukunin aikin haji. Daga nan gurin sai a tayi, shi ne tafiya tsakanin Safa da ainihin Marwa, an gane ko? Daga nan kuma sai tsayuwa Arfa. To waɗannan su ne rukunan guda huɗu. Sai wasu suka haɗa suka yi saɓani game da kwanan Muzdalifa ɗin nan. Wasu suka ce shi ma rukuni ne, wasu suka ce ba rukuni ba ne shi. Tunda yanzu shi kwanan Muzdalifa, waɗanda suke tsofaffi wanda suke da mata marasa ƙwari da yawa, an ba su izini idan suka yi tsayuwa Arfa suka zo Muzdalifa ba sai sun kwana ba suka ga dama, sai su wuce su kwana a can ainihin Mina, inda da safe za su yi jiwar da masu ba su ainihin yi aski, su ainihin yanka hadaya, su koma garin Maka su yanka hadaya, an gane ko? Wanda su kuma su yi tsawafin ibada, su kuma wannan haka aka ba su izini su. Kaga kenan da rukuni ne daga cikin arkanin haji, to da ba za a ba su wannan dama ba. Abin da ya sa suka ce a bai cikin wato rukuni na aikin haji kenan. To bayan wannan, to su waɗannan mutane kaga sai suka nuna duk wannan tsayewa, to kaga yaƙin ba zai yi kenan. Shine Allah ya ce summa afidu min haythu afada nasu, kuma wastaghfirullah, ku nemi gafara bisa ga abin da ya shuɗe na ba da su na kurakure. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma in ya zo ya Arfa, yake dukkan iya inda na tsaya ɗin nan to Arfa ne. Daga nan duka iya keke su wannan gurin Arfa ne. Ba dole sai ka je ka tsaya duk inda ma'aikin Allah ya tsaya ba, ba za ka iya ba. An gane ko? Wa ma zai iya gane wannan? Ko da ka gane kai kaɗai da gurin, to kenan iya keke sun gurin ake nufi. Haka shi ma mash'ar da haram din aka ce ba sai ka je ainihin gurin dutsen ba. In dai ka shiga fa'in Muzdalifa, a gurin masallacin kake, a filin masallacin kake, a gurin dutsen kake, ko a ina kake, fadkurullah inda al-mash'ar al-haram. Kawai abin da ake buƙata da kake da ka ambaci Allah. Dan ya ce Arfa, Arafatu, ya ce kulluha mawqifu warqahu an Arafata, ya ce wajen kulluha mawqifun illa muhassira. Yace kaga shi ma jam'u ɗin nan shi ne kuma dai Muzdalifa, shi ake cewa jam'u kuma shi ake cewa Muzdalifa. An gane ko? To saboda haka nan da ganan gurin sai ko daga Arfa ɗin nan su gangaro su waɗannan mutane maniyata aikin haji su taho gurin ainihin wato inda mutane suke gangara kan su ba za su je can. Wannan da kuma shawa yake su ne suke wannan kwawa sai Allah yake.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من.